Muna so mu samu wadataccen ilimi sai mun koma zuwa ga hadisin manzon Allah. Tunda shine yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun. Abinda ba ku sani din fa, sawa'un abin da ya shafi ibada ko wanda ya shafi mu'amala ko wanda ya shafi aqida ko wanda ya shafi labarai na mutadda ko wanda ya shafi labarai na abin da ya zo nan gaba, alwa'd wal wa'id, duk manzon Allah ne wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun. Dan shine Allah ya ce masa wa anzalallahu alaykum kitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam. Tunda Allah ya sanar da shi ko kuma wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun. Yasa duk wanda kaga yana koyan hadisin manzon Allah, Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, sai kaga hujjar tana da ƙarfi. Duk wanda ya nesa da hadisi sai kaga hujjar tana da rauni kamar gidan gizo gizo. Ya faɗa shi kansa ba da sai dai kawai yayi ƙoƙarin ya zai yi tuka da surutu, amma dai ba za ta yi tasiri. Amma da mutum ya ce qala rasulullahi, qawiyat hujjatu, cikin hujjar ta yi ƙarfi, ba za ta iya shigowa ba. Da haka lalle mu koyi hadisin manzon Allah. Wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun. Lalle mu koyi hadisin manzon Allah idan muna buƙatar ilimi, dan shine hakikanin ilimi. Madarar sa kenan wanda babu wani garwaye. An fahimta ku?